Makrun mahamudun, akwai makrun mazmum. Makirci da tune akwai mai kyau, akwai na wato ainihin zargi. Fa inna haqiqata hu, lallai haƙiƙanin shi makirci, haƙiƙanin makirci shine izharu amrin, ka bayyana wani al'amari, wa ikhfa'i khilafihi, sannan kuma ka ɓoye abin da yake sabaninsa. Ka bayyana wani al'amari wanda kake so ka cimma, amma abin da yake baya kana fatan wani abu ne, kana ta saka fureja ne, kana sa fureja ne ba don komi ba, ba don a fahimci gaskiya ba. Shi yasa na ce ina zargi anya ba sa ka aka yi ba, ina zargi akan wannan ba don komi ba, saboda me yasa aka gwada maka cewa wannan karatun ba na yanzu ba ne, alhalin karatun akwai shi a baya kafin sallan lahiya? Me yasa baka ɗauko karatun ka zo kai bayani ba? Bayan ka yi karatunka, mun yi ta neman ka a waya mu ganar da kai wannan karatun ba sabon karatu ba ne, ba kuma akan zanga-zanga aka yi ba, abu ya gagara. Amma a lokacin da kai ka buƙaci nema, ka nemi in baka lokaci mu zauna domin a yi muƙabala, kuma na amsa maka, na ce maka duk lokacin da ka shirya mu zo, kai za ka zo Bauchi ko mu za mu zo Kano. Na ce maka a'a, saboda halin da ake ciki a jihar Kano a kwanakin da ka yi magana, akan wayi gari akwai kafiyu a wasu yanki, kuma da iya tashi da zanga-zanga. Bauchi ta fi amni, alhamdulillahi, zanga-zanga bai ƙarfi a nan ba ta hanyar da har aka sa mana kafiyu ba na tashin hankali ba, in banda a Azare. Saboda haka akwai buƙatan kai duk lokacin da ka shirya za ka zo ka zo. Haka muka yi da kai, kuma ka ɗauki ka ce mun insha Allahu ta'ala idan rana ya yi za ka faɗa mun kwanan wata da ranar da za ka zo. To kai da muka yi haka da kai, yayi za ka koma gefe kana yin magana akan cewa wai dakta ya kasa yi, ya kasa baka dama, sannan ɗalibansa sun gaza? Mun yi magana da kai kuma na baka dama, kai ka ce idan ka shirya za ka zo. Jira kawai nake yi ka ce mun ga ranar da da ka zo domin a zo a zauna. Kawai sai ka fitar da babin sharri, babi na cune, babi na mene, na wato ainihin ta'addanci, jingina ta'addanci. To a tunaninka wannan zai fitar da kai? Wannan zai fitar da kai? Wannan ba khadi'a ba ce wannan? Wannan ba makirci ba ne? A yi magana da kai a asalin maganan da aka yi da kai, amma kuma za ka zo ka juya khilaf akan abin da kake kai, akan abin da aka yi da kai. Tun da ka riga ka nemi muƙabala, kuma lokacin da ka nemi muƙabala ba kira na kai a waya ba, magana kai ta voice. Lokacin da na saurara, ina saurara na baka amsa, na ce maka fa ya habbaza bidhalik, nan wajen muke jiran a zo a tattauna batu na ilimi. Wannan shine abin da al'umma da su amfana, a rabu da wannan cece kuce da ake kai kawo a kai. Kuma ya fi wannan shirme da bankaura da ɗan uwanka ya dinga yi. Amma yayi za a yi kai da kake neman gaskiya, kai da kake matsayin malami na sunna, kai da kake bin manhajin salaf, a yi magana da kai a nan, ka koma gefe kuma ka canja maganan da aka yi da kai? Idan buƙata ta kai ma, za ka yi musanya. Duk abubuwan da muka yi tsakaninmu da kai yana nan. Yawa. Kuma ka fito ka zo ka ce ba haka muka yi ba, idan har ƙazafi na maka ko ƙarya na maka. Ka nemi muƙabala kuma na amsa ma. Amma me yasa za ka koma gefe kana cewa dakta ya gaza, wato ainihin ɗalibansa sun gaza? Gajiyawa ai ba abun kunya ba ne a wajen ɗan adam. Asalin ɗan adam dama shi gajiyayye ne.
Ba wani ɗan adam da Allah maɗaukakin sarki ya yi shi a ciki. Kowa da ka gani, in ji Hausa yake tare yake bai kai 10 ba. Yawa. To ma za ka koma ka ajiye iliminka da malanta a gefe, ka ɗebo abubuwa irin na tashanci kuma ka koma kana yi. Wayannan abubuwan ya kamata ku kore su a sahar da'awa. Malanta ba tashanci ba ne. Muna kausasa harshe amma kan yan bid'a. Muna kausasa harshe amma kan yan bid'a ba kan ahlus sunna ba. Yawa. Allah ya samu gani. Saboda haka ma'anan makirci shine izharu amrin, ka bayyana wani al'amari, wa ikhfa'i khilafuhu, ka bayyana wani al'amari wanda yake sabanin asalin abin da ka ɓoye a cikin ranka. Ka bayyana wani al'amari ka ɓoye mene sabaninsa. Li yutawassala bihi ila muradihi, domin ka shiga, domin ka isa zuwa ga manufarka. Kuma wannan shine abin da ya faru akan kadiyarka. Ka fito ka cika baki, ka ce idan an isa a zauna da kai, a zauna da kai. Ka nemi a zauna da kai, na amsa maka ka zo mu zauna, ka taho jihar Bauchin ka zo mu zauna. Ina jira ne kawai ka ajiye rana, kuma sai ka biyo baya da sharri. Li yutawassala bihi muraduk, domin ka cika muradinka. Me kake nema? Me manufarka? Idan manufarka na a gane ne, wannan hanyar da ka biyo ita ce za ta sa a gane ka? Titin da ka hau ita ce titin da za ta sa a gane ka? Allah ya samu gane. Saboda haka fa min al-mahmud, yana cikin makirci wanda yakan zamto abun godiya ga dan adam shine makruhu, wato ainihin makruhu ta'ala, shine mayar da makirci da Allah madaukakin sarki ke yi bi ahlil makri, ga ma'abuta makirci, muqabalatan lahum bi fi'lihim, wanda yake mayar musu kwatankwacin irin aikin da suka yi, wa jaza'an lahum bi jinsi amalihim, kuma sakamako ne na aikinsu da suka aikata irinsa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke faɗa wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin. Ragib al-Asfahani yake faɗa, yace al-makru wal khadi'a, yace kaga makirci da tune mutaqaribani, suna kama da juna, wa huma ismani li kulli fi'lin, suna hawa kan dukkanin wani aiki yuqsad.